Fa'ida ta 16: qaulul musalli fi tashahhudi assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Idan mai tahiya ya ce assalamu alaina, dalilun ala mashru'iyyati taqdimin nafsi ala al-ghairi fi du'a bil khair. Wannan yana koya maka cewa idan ka zo yin addu'a wa kai da wasu, to ka fara gabatar da kanka kafin ka roƙa wani. Kuna fahimta da kyau? Za ka roƙa wa iyayenka, amma sai ka roƙa wa kanka kafin ka roƙa wa iyayenka. Za ka roƙa wa sauran musulmi, amma sai ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa iyayenka kafin ka je kan sauran musulmi. Rabbi gfirli wali walidayya wali man dakhala baiti. Kuna fahimta ko? Yawwa. Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Don haka ku gane cewa ladabin addu'a ne sosai wannan, ka kula. Karka ce Allah ya baku mu samu. Allah ya ba mu sannan kuma sai ya baku. Ana fahimta ko? Duk abun alheri da kake so, to ka roƙa wa kanka sannan sai ka roƙa wani. An fahimta ko? Shi yasa za mu ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗa a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza dhakara ahadan fada'a lahu bada'a bi nafsihi. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani, in ya zo yi masa addu'a, to sai ya fara da kansa tukunna kafin sai ya roƙa wancan din. An gane ko? Shi yasa Ibnu Hajar yake cewa ka duba mana da addu'ar Annabi Nuhu, rabbi gfirli tukunna wali walidayya walil mu'minina. A'a, rabbi gfirli wali walidayya wali man dakhala baiti, kamar da dazu muka kawo. Haka Annabi Ibrahim ya ce kama fi tanzil, shi ma rabbana gfirli tukunna wali walidayya tukunna walil mu'minina. Ana fahimta ko? Fa'ida ta 17: fi qawlihi alaihi salatu wassalamu wa ala ibadillahi salihin. Addu'ar a cikin tahiya da aka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, roƙa wa bayin Allah nagartattu. An gane ko? Yana nufin wato kamar fa ka roƙa wa duk mutanen duniya kenan. To shi mutum zai addu'a wa duk duniya? Ko ne za ka yi addu'a wanda ka sani ne? An gane ko? To a cikin wannan yana koya maka cewa ɗaya daga cikin laduban musulunci a addu'a shine in ka zo addu'a ka tuna da dukkan bayin Allah na gari, kamar yadda kai bawan Allah ne nagari kake son alheri, duk bayin Allah ma suna son abu nagari a wurin Allah, suna son abun alheri, su ma ka roƙa musu. Idan Allah ya tashi rabawa, shin zai ba su duka, ba zai ba su duka ba, ba ruwanka, kai dai ka roƙa musu. Faɗin cewa a roƙa a haka ya nuna cewa Allah yana iya karɓa a hakan wa kowa ma ya samu. Haka karkai rowa. Rahamar Allah tana da yawa da faɗin da za a iya baku duka kuma akwai saura. Haka na me za ka ji cewa kamar irin kayin aka baka shi kenan, sauran sa zo daga baya. An fahimta ko? Haka annabawa suka riƙa yi. Addu'ar Annabi Ibrahim mun ji ya ce walil mu'minina yawma yaqumul, dukkan muminai, kai baka cikin walil mu'minina. To Annabi Ibrahim tsakaninka da shi karni nawa, zamani nawa, amma ya tuna da kai duk da bai san ka ba. Haka addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, haka addu'o'i, haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa ala ibadillahi salihina a nan, ai hadda kai yake nufi. Ana fahimta ko? Addu'ar Umar Ibn al-Khattab wanda muka karanta a cikin Al-Qunut, ai yana yin addu'a yana cewa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, dukkansu, duk musulmi Allah ka gafarta masa. Kai sai ka jawo shine an gafarta wa sauran musulmi, duka roƙa musu Allah ya gafarta musu. Haka mala'iku ma suna addu'a wa kowa, wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Duk mutanen duniya mala'iku suna musu addu'a. Ana fahimtar wannan ko?
Fa'ida ta 18, qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa innakum idza qultumuha asaba kulla abdin salihin fi samai wal ard, dalilun ala anna du'a al abd al wahid li ammati al ibadi qad yantafi'u bihi jami'ul ibad. A cikin addu'ar nan da wa ala ibadillahi salihin, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka faɗi haka fa, to wannan addu'ar sai ta shafi dukkan wani bawan Allah na gari, ko yana sama ko yana ƙasa, ko yana sama ko yana ƙasa, sai wannan addu'ar ta shafe shi. Ai annabawan Allah da yawa, ai akwai annabawan Allah a sama. Ba ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati sallama ba, ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, su ka sa su a ciki ne? To suna cikin wa ala ibadillahi salihina. An gane ko? Fil ardi, da sauran waɗanda suke ƙasa.